Bismillahirrahmanirrahim. Daren 14, babi na 13. Muryarta har rawa take ta ce, "Babu ko'ina." Ta yi maganar ne a daburce kuma cikin ƙin'ina. Murmushi ya yi yana ƙare mata kallo, ita kuma kanta na ƙasa. Miƙewa ya nufi wurin windows ɗin da ya soma tsayawa, hannayensa dukka ya folding nasu a baya, ba tare da ya juyo ba ya ce, "Me ya haɗa ki da Prince Nasar?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ta furta kenan kuma a bayyane saboda razana da ta yi. Ta marairaice fuska kamar za ta yi kuka. Ga shi dai ba damar musawa, sai ta sunkuya bisa gwiwoyinta tare da rusunar da kanta ƙasa alamar da ke nuni da ta amsa laifinta. Juyawa ya koma ya zauna, ta taso da sauri ta soma tsiyaya masa herbal tea ɗin da ta haɗa masa. Ya ce, "Kar ki sake sanya kanki cikin abin da bai shafe ki ba." Rusunar da kanta ta yi tare da miƙa masa kwaf na tea ɗin, sannan ta koma bayansa ta tsaya. Ta sanya hannunta a kafaɗarsa, ta soma daddanna masa jiki tana masa tausa. Murmushi ya saboda ya san abin da ya sa ta yi hakan, saboda ta san ta yi laifi ne. Bai ce mata uffam ba, ya ci gaba da sipping tea ɗinsa. Ɗaga mata hannu ya yi alamar ya isa haka ta tafi. Sumsum ta wuce ya bi ta da kallon wutsiyar ido. Komawa ta yi ɗakinta ta zauna ta yi shiru, ga shi su Kulut ba su nan. Tunanin abin da Prince ya faɗa mata yanzu. Gani ta yi kamar yana da masaniya game da plans ɗinsu da Prince Nasar, shi ya sa yake mata magana cikin shagwaɓe. Dafa kanta ta yi kawai cike da tsantsar fargaba. Shigowar wata baiwa ce ta sanya ta ɗago da kanta. Kallon Bimbi baiwar ta yi ta ce, "Prince Nasar yana da buƙatar ganinki." Kallon baiwar ta yi sosai sannan ta miƙe ta bi bayanta. Tafiya suka yi mai tazara sannan suka shiga ɓangaren Prince Nasar. Lambunsa ta wuce da Bimbi sannan ta juya ta koma bakin aikinta. Bimbi ko ta ƙarasa ciki. Ganinsa ta yi zaune a kan wani farin dutse, fuskarsa babu yabo ba fallasa. Rusunar da kanta ta yi alamar girmamawa ga Prince ɗin. Ya ce, "Ke ce kika faɗa wa Prince Akbar plan ɗin da na shirya na sace wannan baiwar?" Shiru Bimbi ta yi cike da mamaki, sai kuma ta ce, "A'a, ba ni ba ce." Ya ce, "Amma kin sanar da wani ko?" Ta ce, "I, mun yi maganar da 'yan uwana, amma tabbas na san su kam ba su sanar da kowa ba." Ya ce, "Me yasa kika faɗa wa wani bayan na faɗa miki wannan matakin yana da tsauri, kuma rashin nasara babbar barazana ne?" Ta ce, "An samu matsala ko?" Shiru ya yi yana nazarinta. Sai kuma ya ce, "Prince Akbar ya zo ya same ni akan wannan magana. Kuma ya ce na dakata, idan kuma ba haka ba za a samu matsala." Shiru Bimbi ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Babu komai." Ya ce, "Za ki iya tafiya." A hankali kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki ta juya ta soma tafiya har ta fice daga lambun, ta nufi sashinsu. Tana shiga ta tarar da su Israt sun dawo. Zama kusa da su ta yi ta ce, "Ban san ya za mu yi ba, an samu matsala." Dukkaninsu suka ɗago kai a razane don sun yi tunanin ko wurin aiwatar da plan ɗin ne aka samu matsala. Bimbi ta kalle su sosai ta sanar da su abin da ya faru. Duk suka yi shiru suna tunanin waye kuwa ya sanar da Prince wannan magana. Bimbi ta ce ba abin mamaki ba ne don Prince ya samu labari, don yana da tsatstsauran tsaro da kuma tsananin taka-tsantsan. Israt ta ce, "Amma duk da haka alamu sun nuna akwai waɗanda suke mana laɓe." Bimbi ta yi shiru tana nazari kan maganar Israt. Ta ce, "To yanzu me ye mafita?" Duk suka yi shiru. Suna cikin magana suka ji sanarwa kowa ya fito wurin jifar bayi. Dukka suka miƙe a zabure suka fita. Wani shahararren fili ne mai ɗauke da rairayi sosai, nan aka fito da 'yan matan su 22. Wasu daga cikinsu sun haife cikin da ke jikinsu, wasu kuma ba su haife ba. Sai lokacin Bimbi ta taɓa tozali da Sarki Abdallah bin Jabal da ke zaune a wata kujera ta alfarma a can saman wata matattakala cikin wani tanti. Farin Balarabe ne tas, yana da yalwar dogon farin gemu, ga hancinsa dogo ɗoɗar amma ya manyanta sosai. Hannunsa riƙe da sandar sarauta. Sanye yake cikin wata alkyabba dark brown da jan rawani mai adon fari da ja. Gefen hannunsa na dama Prince Akbar ne sanye yake shi ma cikin farar jallabiya da rawaninsa baƙi da fari. Ɗayan ɓangaren hagunsa kuma ragowar 'ya'yan sarakuna ne, sai ministocinsa da 'yan majalisar zartarwa. Bayi kuma na tsaye cirko-cirko daga ƙasa suna jiran ganin abin da za a aiwatar kan waɗannan 'yan matan. Wasu manya-manyan bayi majiya ƙarfi suka kwakkwance 'yan matan suka soma haurawa da su saman wani gini, suka kuma ɗaɗɗaure a jikin wani ƙarfe. Bimbi idanuwanta ne ya sauka a kan Laila wacce hawaye ya gama ɓata wa fuska. Tana ɗaure ita jikin ƙarfen. Fashewa Bimbi ta yi da kuka, su ma su Kulut duk kukan suke. Sai yanzu Bimbi ta tabbatar da zalunci a wannan masarauta. Ta yi Allah wadai da wannan al'ada tasu.
Prince Akbar ne ya miƙe da kansa ya nufi inda aka ɗaure 'yan matan ya kalle su ɗaya bayan ɗaya, sannan ya ba da dama a soma jifar su. Murmushi Sarki Abdallah bin Jabal ya yi lokacin da aka soma aika wa 'yan matan da saƙonnin duwatsu. Jifar su ake ta ko'ina. Bimbi rufe idanu ta yi ƙam tare da ƙanƙame jikinta tamkar ita ake jifa. Bayan an gama jefe su ne aka sauko da gawarwakinsu ƙasa. Abin gwanin tausayi. Ba tare da ɓata lokaci ba Sarki Abdallah bin Jabal ya tashi ya yi jawabin gargaɗi ga duk wanda ya kuma aikata wannan abu. Sannan suka soma saukowa daga matattakalar sai darewa ake ana ba su hanya. Suka wuce zuwa fada. Bimbi ƙafafuwanta kasa ɗaukar ta suka yi ta zube bisa rairayin tana kukan zuci, don ta yi na filin har ta ƙoshi. Rashin amfaninta kawai take gani tun da ga shi ta kasa ceto rayuwar Laila. Da ƙyar su Kulut suka ja ta suka koma ɓangarensu. Bimbi tun da ta shiga ɗakin ba ta fito ba har dare. Sai da daren ta fito ta kai wa Prince dinner. Tun da ta shiga ta gan shi zaune yana ta rubuce-rubucensa. Ta ajiye masa dinner ɗin wata kusurwa mai yalwar shimfiɗaɗɗun center carpet da ado. Kun san mafi yawan Larabawa sun fi son cin abinci a zaune bisa shimfiɗa. Tun da ta shigo ya lura sam babu annuri a fuskarta. Ta yi mugun tsare gida. Bai kuma kallon ta ba ya ci gaba da gudanar da abin da yake. Bayan ya gama ne ta yi abin da ya kamata na al'adar wankansa ya fito cikin shigar barci. Sannan ta tsaya har ya ci abinci ya ba ta umarnin tafiya. Tana komawa ɓangaren nasu ta ga su Kulut na jiranta don ta sanar da su cikin dare za su ruwan da aka watsa gawarwakin su Laila su mata kallon ƙarshe. Dare na yi sosai suka saci jiki suka nufi wannan ruwa da yake nesa sosai daga wannan gida na sarauta, amma duk cikin masarautar ne. Gawarwakin na nan ba su gama wucewa ba. Tattara rigunansu suka yi suka soma shiga cikin ruwan suna lalube ko Allah zai sa su yi sa'ar gano gawar Laila. Kulut ce ta soma ganin gawar ta kira su suka zo wurin da sauri. Bimbi ta taɓa gawar. Ɗago fuskarta ta yi da sauri ta ce kamar tana da sauran numfashi. Israt ta ɗora kanta ta ji kamar alamun zuciyarta na bugawa a hankali. Kallon su ta ce tabbas akwai alamun numfashi tattare da ita. Yanzu meye abin yi? Shiru suka yi suna tunanin ina ya dace su dosa da gawar Lailan, tunda sun ji kamar tana numfashi. Jan gawar suka soma yi suka kai ta bakin wata bishiya. Dukkaninsu suna yi suna kalle-kalle gudun kar wani ya gansu. Bimbi ta ce tana buƙatar taimakonmu, ina ya dace mu kai ta, inda ba za a kama mu ba? Suna kan shawara suka ji sawun dawakai sun nufo wurin da suke. Take gabansu ya fara dokawa tara-tara. Wasu ne daga cikin dakarun da ke tsaron gidan sarautar. Suna kewayawa ne ta ko'ina cikin wannan masarauta don tabbatar da tsaro. Tun kan su ƙaraso wurin da suke Kulut ta kalle su ta ce muna cikin rikici fa, idan suka gan mu. Neman wurin ɓuya suka soma yi amma duk wurin babu wurin da za su iya ɓuya. Israt ta kalle su a rikice ta ce mu haye bishiya kawai. Ai kuwa kafin ta rufe baki sai ganin su tai sun riga ta hayewa bishiyar. Da yake bishiyar tana da yalwar ganye kuma ga duhu. Hakan ya yi daidai da ƙarasowar dakarun gurin. Ganin gawar Laila da suka yi ne a gindin wannan bishiya ya sa duk suka ja linzamin dawakansu suka tsaya. Babban cikinsu ne ya fara saukowa daga saman dokinsa, sannan sauran ma duk suka sauko. Duba gawar suka yi cike da mamaki don tabbas sun gane gawar na daga cikin gawarwakin 'yan matan da aka jefe yau. Abin da ya ba su mamaki shi ne, wanda ya jawo gawar daga cikin kogi ya kawo ta wurin bishiyar nan. Waige-waige suka soma ko za su gano wata alama da ke nuna da wani a yankin wurin, amma ba su ga komai ba, kuma ba su ji motsin komai ba. Babban cikin nasu ne ya gano alamar sawun ƙafar su Bimbi da yake wurin rairayi ne. Bin sawun ya soma yi har ya gano daidai wurin da sawun ƙafar tasu ya tsaya. Su Bimbi kuwa da ke maƙale a kan bishiya tuni cikinsu ya ɗuri ruwa. Israt kan rufe idanuwanta ta kawai tana addu'ar Allah ya fishe su, ya rufa musu asiri kar su gano su. Babban cikin nasu ya kalli sauran ya ce su duba kan bishiya. Israt tana jin haka ta saki fitsari a wando. Bimbi da Kulut kuwa sun sadaƙar kawai mutuwarsu ta zo. Duk sun yi tsuru-tsuru a maƙale a kan bishiya suka ga dakarun nan sun soma ƙoƙarin hayowa bishiyar. Daidai lokacin wani mahayin doki ya bayyana. Takun sawun dokin nasa ne ya janye hankalinsu daga hawa bishiya. Duk suka juya suna kallonsa. Sanye yake da baƙin ƙyalle ya rufe rabin fuskarsa. Wuce su ya yi da gudu bisa dokin nasa. Hakan da suka gani ne ya janye hankalinsu suka haye dawakansu suka rufa masa baya. Hakan ne ya ba su Bimbi damar saukowa daga kan bishiya. Duk da haka zuciyarsu tana tsananta bugawa.
Sake taɓa gawar Laila suka yi suka ji kwata-kwata ta daina numfashi, alamar rai ya yi halinsa. Dukkaninsu kuka suke suna tafiya suna waiwayen gawar Laila. Babu halin su mata sutura, haka suka bar wurin cike da taka-tsantsan, kar a gane takun sawunsu, har Allah ya ba su sa'ar komawa ɓangarensu. Suna shiga ɗaki suka rufe da sakata suka hau gadonsu da gudu suka ja bargo, suka rufe da shi, zuciyarsu na ci gaba da bugawa tara-tara, don gani suke kamar ba su tsira ba. Ai kuwa ba su jima ba suka ji ana buga musu ƙofa kamar za a ɓalla. Bimbi ta raɗa musu kar su sake ko ma waye ku bari ya gane alamun tsoro ko rashin gaskiya a fuskokinku. Ku aro jarumta idan har kuna son tsira. Rago ba ya zama gwani. Da mu mutu ragwaye gwara mu mutu jarumai. Waɗannan kalmomi su suka sanya wata sabuwar jarumta ta shige su tashi guda. Buɗe ƙofar suka yi fuskarsu da alamun nuna barci. Masu tsaron farfajiyar gidan ne suke bi ɗaki-ɗaki na bayi don tabbatar da kowa yana cikin ɗakinsa a kwance. Suna ganin su suka wuce zuwa ɗaki na gaba. Haka suka dinga zagaye cikin wannan dare. Su Bimbi kuwa rufe ƙofar su suka sake yi suna sauke ajiyar zuciya. Don da bayin sun zo kafin su dawo suka ga ba su nan to asirinsu ya gama tonuwa kenan. Saboda sai sun bincika su ga inda suka je da wannan dare. Komawa suka yi suka kwanta amma cikinsu babu wanda ya iya rintsawa. Don zuciyar har yanzu tana cike da fargabar abin da zai faru gobe. Ɓangaren dakarun da suka bi bayan wannan mahayin dokin kuwa ba su samu damar ƙarasawa wurinsa ba ma bare su iya kintata siffarsa saboda ƙwarewarsa wurin iya gudu da doki. Tashi ɗaya ya ɓace musu suka rasa inda ya yi, babu irin duban da ba su masa ba. Dole suka koma wurin bishiyar nan suka ga ba gawar da suka bari a gindin bishiya. Hakan ya ba su mugun mamaki. Kogin da aka watsa gawarwakin nan suka nufa suka tarar ruwa ya yi gaba da kusan dukkan gawarwakin 'yan matan. Sai kaɗan kuma cikin kaɗan ɗin da suka yi saura babu mai kama ma da wannan gawa da suka gani a bakin bishiya. So suke yi su gano asalin gawar saboda su bincika makusantanta, amma ba su ga gawar ba. Haka suka juya suka bar wurin amma sun sanar da dukkanin sauran dakaru masu tsaron masarautar su sanya idanu sosai kan kowane lungu da saƙo na masarautar. Washegari su Bimbi suka tashi suka shirya kowacce ta nufi wurin aikinta, sun ɓoye duk wani tsoro nasu. Bimbi sanye take cikin wata farar doguwar riga mai ado da ƙyalƙyali, gashin kanta kuwa ya sha gyara na musamman, kunnuwanta sanye da wasu manyan 'yan kunne masu kyau, hannunta kuma da wasu awarwaro. Kicin ta shiga ta haɗa abinci kala-kala. Bayin da ke aiki a kicin sai kallonta suke a yatsune. Bimbi tana aiki ne cike da tsantsar taka-tsantsan, ba ta matsawa ko nan da can sai ta gama shirya komai saboda tsaro da kuma gudun kaidi da makirci na gidan sarauta. Wani ƙaton basket ta ɗauka mai kyau ta soma sanya mazuban da ke ɗauke da abincin a ciki, ta ɗauka ta nufi ɓangaren Prince da shi. Tana zuwa ƙofa ta buɗe ta danna kai ciki. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.